Asirin waɗanda suke yunƙurin kaiwa ƙasar Nijar hari ya tono a yanzu haka. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na da kullum. Yanzu yanzu wani asiri ya tono a dangane da sojojin nan waɗanda suke tsakanin Najeriya da kuma Nijar, wanda suke a cikin ƙasar Najeriya, wanda kuma aka kama su tsakanin ƙasar Najeriya da Nijar a shirin ganin cewa suna masu ƙoƙarin haikewa manya-manyan biranen da suke cikin jihohin Nijar ɗin. Lallai babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar ɓata wa 'yan ƙasar Nijar ɗin rai, duba da yanayin yadda ƙasar Najeriya suke zarginta da sa hannu akan shigowar sojojin na Amerika, wanda aka yi wa sojojin da aka kama ɗin tambaya suka nuna cewa su a ƙasar Najeriya suke zaune, wanda suka ce suna ɗaya daga cikin waɗanda duniya take turowa domin taimakon ƙasa a lokacin da ta faɗa wani hali, wanda suka tabbatar da cewa suna zaune ne a ƙasar Najeriya domin taimakawa sojojin Najeriya don su ragargaji 'yan ta'adda. Wannan dai shine irin bayanin da suka yi wa sojojin na Nijar. Sai dai babban abin da ya damu sojojin ƙasar Nijar a nan wajen shine menene dalilin da ya sa ba su sanar da su ba kafin su shigo ƙasar tasu. Wanda idan haka ake rangadi, to a lalle babu shakka wannan rangadi ne irin wanda ake ganin cewa ya zarce ka'ida. Haka zalika zai taɓa wa ƙasa kima a ce waɗansu sojoji suna shigowa ba tare da izinin ƙasa ko shugaban ƙasa ba. Wannan ba daidai ba ne. Nan take suka turo saƙon sanarwa ƙasar Najeriya akan cewa sun san da wannan lamari, inda ƙasar Najeriya ta Musa ta ce su ita ko kaɗan ba ta da wani hannu a dangane da shigar waɗannan sojoji na Amerika zuwa ƙasar Nijar ɗin. Wanda wannan lamari da ƙasar Najeriya ta bayyana ya sa Nijar ta ƙaryata Najeriya kai tsaye. Wanda ita kuma Nijar ɗin take ganin cewa hakan shine daidai, wanda kuma Najeriya ta ce da ƙasar Nijar da ta kawo wata hujja wanda zai tabbatar da cewa wannan lamari haka yake, ma'ana dai gaskiya ne, ita ce nan ƙasar da ta tura waɗannan mutane domin su je su tayarwa da 'yan ƙasar Nijar ɗin hankali. Wanda kuma ƙasar Nijar har yanzu bata kai wa ƙasar Najeriya hujja ba akan waɗannan sojoji na Amerika da aka kama a Nijar, wanda aka ce daga Najeriya suke. To masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka dai wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.